To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu bayan da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Isra'ila suka kai hari kan wasu manyan motoci a wata babbar hanya da ke kudancin Beirut na Lebanon. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ɗin ce ta ce harin ya shafi motoci da dama da wasu yara ƙanana guda biyu, lamarin da ya sake tayar da hankula duk da ikirarin tsagaita wuta da ake yi. Isra'ila ta ce ta kai har-haren ne kan wuraren da take zargin ƙungiyar Hezbollah na amfani da su, yayin da hukumomin Lebanon ke cewa an kai harin ne kan fararen hula a birnin na Beirut. Mazauna Beijing da ke zama babban birnin ƙasar China sun nuna ra'ayoyi mabambanta gabanin ziyarar da shugaban Amurka Donald Trump zai kai China, wadda ke zama irin ta farko a cikin shekaru 9, inda ake sa ran zai gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Wasu dai na fatan ziyarar ta kawo sauƙi ga manufofin kasuwanci da kuma inganta alaƙa tsakanin manyan ƙasashen biyu, yayin da wasu kuma ke nuna shakku, suna masu nuna cewa Trump ba abin yarda ba ne, kuma ba sa sa rai za a sami wani canji mai ɗorewa. To ana sauraron takaitattun labaran duniyar ne daga nan FVM Hausa International, kuma za a iya sauraron labaran FVM kai tsaye a gidan rediyon Kausain da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To madalla, yanzu kuma sai kan batun tsaro a ƙasashen Afirka, musamman ma Najeriya da Chadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa, sahihi kuma mai cike da gaskiya kan har-haren sama da suka yi sanadiyar mutuwar fararen hula a Najeriya da kuma Chadi. Majalisar ta ce rahotanni da ke fitowa sun nuna yiwuwar karya dokokin kare haƙƙin ɗan adam da kuma karya dokoki da suka shafi yaƙi, tana mai da cewa dole ne a gano gaskiya tare kuma da ɗaukar dukkan matakan da suka dace kan musamman waɗanda aka samu da hannu kan aikata laifin kisan. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun tsaro a jihar Anambra, inda rundunar 'yan sandan Anambra ta ce ta samu nasarar ceto wani likita da wasu ƙarin mutane huɗu da aka sace bayan wani artabu mai zafi da masu garkuwa da mutane. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar, an gudanar da aiki ne bisa samun sahihan bayanan sirri, inda jami'an tsaro suka bi sawun masu laifin har zuwa maɓoyarsu. Bayan musayar wuta mai tsanani, 'yan bindigar sun tsere da raunuka, yayin da aka kuɓutar da waɗanda aka sace ɗin ba tare da jin munanan raunuka ba. 'Yan sanda sun ce suna ci gaba da farautar maharan waɗanda suka tsere, tare da yin kira ga jama'a da su riƙa baiwa hukumomi bayanai domin daƙile ayyukan sace-sace da kuma sauran manyan laifuka a jihar. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa da ku a ci gaba da bibiyar FVM a kafar YouTube da Facebook da ma TikTok, har ma da gidan rediyo Kausain da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.